Assalamu alaikum, barkamu da haka, barkamu da sake saurara ku a cikin shirin namu na daga social media. So shirin social media yakan zakulo mana matasa ne tsakanin samari da 'yan mata, wayanda za mu riƙa tattaunawa da su dangane da abin da ya shafi social media. A shirye-shiryenmu na baya, wanda suke biye da mu, kun ga yadda muka zanta da 'yan mata da kuma ainihin samari. To a yau ma muna da baƙi ne da suka yi tattaki tun daga jihar Katsina suka shigo Kaduna, kuma suka ziyarci Salinga TV, kuma za mu tattauna da su a cikin wannan shiri namu na ainihin daga social media. To sai in ce da baƙi na, assalamu alaikum. Kun shigo lafiya? Yaya hanya? To madalla. To za mu so baƙin namu su gabatar da kansu ɗaya bayan ɗaya, in ya so daga bisani sai mu faɗa cikin shirin.
Sunana Comrade Usman Hussein Rafuka daga jihar Katsina. Kuma shugaban ƙungiyar Arewa Youth Support in Politics reshen jihar Katsina.
Masha Allah.
Kuma memba na ƙungiyar Muryar Talaka ta ƙasa reshen jihar Katsina.
Kana Muryar Talaka?
Ina a cikin Muryar Talaka.
Masha Allah. To sai malami na gaba.
Ni kuma sunana Abba Mahadi Darma daga Katsina, kuma ni ne Sakatare Janar na ƙungiyar Katsina Peace and Development Organization, kuma Sakatare Janar na ƙungiyar Arewa Youth for Sustainable Development na ƙasa.
Masha Allah, masha Allah. Dama kai ne Mahadin da muke jin labarin shi ɗin nan ke.
To, Mahadi dai ai duk ɗan Katsina ne, to mu duka.
To masha Allah, to barkanku da zuwa. Masha Allah. To kamar yadda suka gabatar da kansu, kuma kun ji suna ma kungiyoyi daban-daban wanda yake a platforms ne na ainihin social media, kuma kungiyoyi ne wanda yake zaka ga ya haɗa mutane a Najeriya, wayansu kuma ba ma a Najeriya ba ne, har ƙasan waje inda ka yin haɗaka a ainihin tattauna. To kamar yadda aka sani, mukan tambayi ainihin wanda muka zauna da su menene ya jawo ra'ayinsu har suka fara ainihin harka shiga social media. To shi ma Rafuka, bari mu mishi wannan tambayan mu ji menene ya jawo hankalinka ka fara harka da social media, kuma yaushe ka fara wannan harka da social media, kuma da wanne ka fara, Facebook ne, a Twitter ne, Instagram ne, wane ne, wane ne, da wanne ne ka fara a cikin su?
Alhamdulillah, kamar yadda kai wannan tambaye, musamman da kace da wani na fara, to baka lissafa wanda na fara da shi ba. Da wanda na fara da shi shine ake ce ma Tugo. Bambanta da Tugo ne suna cikin abokai irin gidan 2010 to 11 haka. Before ma nan dai haka ana ta Tugo dai, sadda ya shigo ana Tugo, in na shiga. Before ma nan ba ma Rafuka ake cewa ba, da ba kuma da ake cewa ba, kawai Rafuka ake cewa. Daga nan na buɗe handle ɗina a Facebook, wanda a Facebook na fara amfani da El Hussein Rafuka, Usman El Hussein Rafuka, wanda wannan ya ja lokacin ina da mabiya da dama tun daga shekarar 2011 haka da 12. To a lokacin ina da handle ɗina, sai na haɗu da 'yan fasa ƙwabri na media.
To haka
hackers kenan. Aka ɗauke ma wannan account nawa, wanda daga baya a yanzu wanda nake da shi na canza shi ne a 2014 kenan, shekara ta 2014. A wannan lokaci kuma na canza wannan Facebook account, wanda daga shekarar zuwa 2015 haka da 16 an ɗan yi kakar siyasa. Ta wannan lokacin na samu ƙarin abokanai, wanda a lokacin na cike abokanai na 5,000 har na fara lissafin followers. To a wannan lokacin za ni iya ɗauka handle ɗina, saboda na tashi a social media ina da kama a ce ra'ayi na siyasa. To a wannan lokacin ina son jam'iyyar PDP, kuma da lokacin ita ke mulki. To duk rubutun da zan yi zai zama kamar rubutu ne na kare jam'iyyar PDP. A lokacin muna da gwamnati, ba za mu ce adawa ba, saboda gidan shekarar 2013 da 14 ɗin nan muna tafiya da gwamnati, wanda aka zo aka shiga zaɓen 2015 kenan, 2015, aka gama, har ya zama da cewa kuma gwamnati ta faɗi, sai muka zama 'yan adawa. To a wannan lokaci ne mutane suka fi bibiya na haka, irin yanayin in maka na wannan ci harsashen da kake amfani da su domin kare abin da kake so. To ya sanya na samu wannan followers, wanda daga baya cikin dai ni har gobe analysis din da nake yi, masu biya na a wannan kafa matasa sun fi yawa. Shi yasa duk abin da zan aikar da sakona, zan fa aikar da sakona na je ga matasa, su kuma dattawan za su ga wani abin shi ma su ga ya kai nasu.
Kuma za a kai wani abu ba daidai ba, za a kira ka a baka shawara, wanda yana cikin abin da na fi ɗauka ni a wannan lokaci na in an kira ni an bani shawara, ya zamana na ɗauka, in na gyara ne in gyara. Ba zan ji nauyin cewa na rubuta abu ba, ba zan iya zuwa in ce a yi haƙuri ba in janye shi. Magana a Facebook, wanda a Facebook har ya sanya aka selecting ɗina sadda za a yi taron Facebook Connect, wanda an yi irin shi a jihar Jigawa, sorry, a jihar Sokoto, an yi shi a nan Kaduna, an yi a wasu ɓangarorin jihohi. To wanda shi shugaban wanda ya jagoranci abin ya haɗa kwamiti na LOC ya sa ni a ciki, saboda kila ganin wata gudunmawa da zan iya bada taka bada tawa gudunmuwar, wanda yana cikin abin alfahari na wannan taro, saboda taro ne aka yi mai tarihi a Katsina, wanda an haɗa mabambantan masu ra'ayi, kuma wani ma ba taɓa ganin shi ba sai a wannan taron da aka yi a Katsina. Duk da taron ya ɗan zo da ƙalubale a kashi na farko da aka yi, tun daga shekara ta 2019 ake ta lissafin taron, aka zo aka sami issue na COVID-19.
Kuma duk wannan social media ya sanadiyan wannan.
Kuma duk social media ya haɗa wannan, wanda akalla yanzu in ka isar da saƙonka zaka diba ka ga viewers ila 20K ko 10K ko 1K, ka gani dai abin alfahari.
Masha Allah. Mutum 1,000 kenan ko
Mutum 1,000 ko 20 ko fiye da haka.
Haka.
Wannan shine dai kaɗan daga cikin abin da ce Facebook ya ba da gudunmuwa a
Masha Allah. Bari mu koma gurin Mahdi shi kuma mu ji. Mahdi, kai ma da wani platform ɗin ka fara, kuma a wani shekara?
To, ai sai na ɗan yi gyara kaɗan.
A sunan?
Eh,
To akwai Mahadi a sunan ka.
Eh, akwai Mahadi, amma
A makaranta baka ganin dake ko yan zamani ne? Yanzu misali suna na Salisu Umar, wani gaba ya ce mun Salisu, sai ya ce Umar.
Eh, to haka, amma dai abin na a abban nawa.
To shi ke da kana jin tsoron kada wancan Mahadin ya kama kake da to mu je.
Ɗan gwagwarmaya ne na gaske, zai ce na anshi sunan shi.
To ba ma.
So ni ma kamar yadda ɗan uwana ya faɗi kan wadda Hussaini Rafuka, na fara ne da 2go tun a wurin shekarar 2009 ɗin kenan. Muka fara da 2go, wanda a lokacin zaka ga mafi yawan 2go an fi yin shi ne tsakanin abokan makaranta, 'yan uwa da sauran 'yan abokan ciki.
Amma duk da haka na so da na ce mishi ai na manta a dan 2go lokacin yayi kaurin suna, har malamai ma suna wa'azi akan bai kamata ma a shiga 2go ba saboda badala da ake da.
Haka mu dai mun fara tun a wannan lokacin. Ba zan iya tunawa lokaci na farko da na fara buɗe account ɗina na Facebook 2010 kenan, yana sabon fitowa, ban ma sanya ake yin shi ba. Kawai na yi creating account ɗina na Facebook na fara yi.
Gagare yana yi kai ma kai.
Eh, a hankali a hankali na fara fahimtar shi. Ina ga muka ci gaba da yi, aka ci gaba da yi har kusan 2018, wanda a lokacin ne kuma Allah ya haɗa ni da hackers.
To kai ma?
Eh.
To fa.
Account ɗina da na fi ji da shi na Facebook, wanda saboda ta wannan account ɗin na Facebook, tsakani ga Allah, na haɗu da mutane da kawai waɗanda na haɗu da su 'yan China, mun zama abokai. Da kwai wani ɗan Sri Lanka da ba zan manta da shi ba, dan shi ne kaɗai ma cikin.
To suna jin Hausa ne ko da Turanci kuke magana?
No, kawai da Turanci aka fara, saboda irin sun ga irin abin da kake promoting a Facebook ɗin, suka Allah ya haɗa jini, muna da agenda iri ɗaya da su. A cikin mutanen da na sani waɗanda na haɗu da su a ƙasashe da yawa ta dalilin Facebook, wannan ɗan Sri Lankan kaɗai ne har yanzu muke tare da shi. Shi ma kuma dabarar da aka yi lokacin bayan muna Facebook da shi, sai Allah ya sa ya anshi number waya ta, na anshi number wayar shi, so muna A'a, har yanzu dai ko me zai yi daga ƙasar su sai dai mai magana ta WhatsApp ko waya dai haka.
Kun taɓa haɗuwa?
Facebook dai ko yanzu ban da handle ɗin shi na Facebook, saboda tun da wancan ya tafi ba mu ma ƙara magana.
Tunda dai kuna dai waya da juna.
tun da muna magana.
Kila har video call ba kuna yi.
Eh, duk abin da ya dace, in wani taro ne zai yi a can, zai iya gayyata ta ta nan wurin, bare yanzu da ake abu virtually duka. So tsakanin ga Allah, Facebook ya taimaka min sosai wurin sanin mutane, saboda shi kan shi kamar Rafuka, a inda na fara sanin shi a Facebook ne.
Duk da kuna jiha ɗaya.
Duk da muna jiha ɗaya, bar da matasa da dama da na sani masu hazaƙa wurin kawo ci gaba a wurin mutane, da yawansu ta social media na san su, a Facebook ɗin, da Instagram da aka buɗe daga baya, sai Twitter. Sai yanzu kuma shi ma Twitter da ka san akwai mutane masu hankali sosai a cikin Twitter, to ta nan ma ana sanin mutane.
A wannan shine takaitaccen tarihi na akan
Ok, to kafin in dawo kan shi, tun da shi ma duk sai na muku wannan tambayoyin, wani kalubale kuke fuskanta bayan wancan hackers din da suka yi muku? Akwai wani kalubale da kuke fuskanta a harkar social media?
Eh, gaskiya ni kamar wannan account ɗin nawa da aka yi hacking na farko ya sa na rasa mutane masu mahimmanci sosai, saboda ta wannan zan iya cewa shine account ɗin da na yi. Har yanzu wani account ɗin da nake da shi ina alfahari da shi, amma dai ba ni da mutane masu mahimmanci kamar wanda nake da
To sabon da ka buɗe baka iya dawo da su?
Ai ka san wani ya riga ya cika, sanda zaka tura masa friend request din ma ba gani zai ba. Dan ba zan iya mantawa ba, hatta ba wanda shugaban NPC wanda ya rasu, a Mai Kanti Kacen Labaru, na haɗu da shi ta Facebook ne, muka kulla alaka mai kyau da shi, kuma tun daga nan har Allah ya mashi rasuwa muna tare da shi.
Kamar wani jihohi nawa ka samu damar halarta saboda sanadiyan social media?
So, a to, jihohin dai dukan su sun takaita nan a arewa, amma ba wai an samu damamakin da za a iya zuwa wasu wuraren, amma kamar lokacin da na fara samun damai, ka san kana sabo, irin tafiye-tafiye masu nisa haka, za ka ɗan ji Ɗarɗar tafiya.
Ɗarɗar.
So ban samu na je ba, da kai suna taɓa samun damar in je Lagos, amma unfortunately ban je ba. Amma yanzu dai kam daga nan ko China ta samu za a je.
Amma ka taɓa zuwa Lagos din?
A'a.
To.
Tukunna dai.
To, masha Allah. A kuma da zamu so mu ji wayansu kalubale ne kai ma, challenges kenan ko, ka fuskanta bayan wancan hacking din da aka yi maka, da kila ba maki a wasu kalubale da ka tsinci kanka a ciki ta ainihin wannan harka na social media, da kuma kila akwai su jihohi da ainihin kai ma ka samu damar halarta na sanadiyan wannan, bayan mutane da ka sani.
To, ƙalubale dai kamar yadda ka ce, bayan wancan hacking da aka samu, ko in ce yan fasa kwabri, shine dai babban ƙalubale da na fuskanta. Amma ban ɗauke shi ƙalubale ba, saboda daga baya na buɗe wani account, kuma mutane sun fahimce ni, kuma sun fahimci cewa ni ne mai wannan account ɗin, wanda dama a lokacin na riga na faɗi already cewa duk abin da aka gani a wannan account cewa ba ni bane ba. Shine dai babban kalubale, saboda a that time din, inda ban zan manta ba, na fahimci abubuwa da dama wanda mutane sun rika gaya mani, a rika tambayar su kuɗi, a rika tambayar su abubuwa da dama, su shigo su wani investing, wanda a lokacin based on abin da dan tsaya da ina dan bata lokacin in bincika in gani, shine akwai wani kamar Binoni Investment, su ne ina ga kamar aka yi amfani aka yi ma wannan hacking din. Shine babban kalubale da na fuskanta a wannan lokaci. So da ko gobe za a dan tara labari irin na buɗe account ina tun 2000 kaza ko shekara kaza, sai in ga irin nau ya zama sai daga 2014, ba wancan tsohon account ina ba da yake irin gidan 2010 to 11 da na fara yi. Wannan kenan. Abu kuma kamar da aka ce jihohi, ni ina ga jihohi da na je suna da dama, a musamman a arewa, wanda ta dalilin wannan kafa na san kungiyoyi da dama, wanda ni struggle ya dan zama na kamar daga kungiyoyi ne. Akwai wani kungiya, idan ba zan manta ba, kungiya ne mai irin yaƙi da sha da miyagun ƙwayoyi, wanda a social media ne na ga link ɗin shiga group ɗinsu, wanda in ka shiga group ɗinsu za ka nemi takarar shugabancin da kake so. Akwai kujeru tun daga chairman, state coordinator kenan, secretary, vice chairman, PRO 1 da 2, aka youth leader da woman leader. A lokacin na nemi youth leader kuma na sa mutane suka nema. Kungiya ana ce mata Youth Awareness Foundation on Drug and Substance Abuse. Ma'ana da wasu irin kungiya ne mai yaƙi da wayan mutane da kai akan harkar shaye-shaye, wanda wannan kungiyar ta sa mun je Kano, mun je Jigawa, wanda su ma sun zo Katsina, wanda a ƙarshe dai aka samu cikin team wanda ake wani project nasu da suke son su na 19 Northern State Awareness, wanda akalla an yi capturing kusan jiha 10, tun daga jihar Kaduna, wanda yanzu haka yau da safiyar nan mun gaisa da ɗaya daga cikin woman leader ɗin ta North West. Akwai jihar Jigawa, akwai Bauchi, Zamfara, akwai Kebbi, akwai Nasarawa State haka, da kuma Abuja.
Kafin in yi ma shi ma wancan tambayar, me zaka ce dangane da shirye-shiryen Salinga TV?
To, daidai ka taɓo ni akan shirye-shiryen Salinga TV. Yana daga cikin gidan talabijin wanda, ko in ce gidan jarida na kuma na sani ya zama na kamar foundation, yana taimaka ma mutane da dama. Shine yau kaga yayi program akan gina islamiyu, yayi program akan irin awareness na kan shaye-shaye da na ce.
Ya yi program akan irin shiga cikin gari, especially kamar a jihar Kaduna. Yana yawan shiga ya ga irin menene abin da ke cima mutane tuwo a ƙwarya, kama a ce talakawa wanda ba za su iya isar da sakonsu ba. Yana cikin abin da ya sanya nike bibiya wannan gida, wanda before ma nan lokacin haka da ban notify din gidan jarida, amma ganin irin manufofi ya sanya duk sanda za ku yi program ko shirye-shirye na sa notification cewa duk abin da za a yi za a sanar da ni. Wanda a yanzu haka yau safiyar Juma'a ɗin nan, awa 2 zuwa 3 da ya wuce, na ga sharhin wani, kamar in ce wani program Da aka yi na manuniya, wanda ina bibiya saboda kamar kuna ba wuri ɓangare biyu zuwa uku ƙarfi.
Program na manuniya da muka yi.
Na ɗaya dai kuna ba ɓangaren addini ƙarfi da mahimmanci na a kawo shirye-shirye da suka alaƙa da addini. Na biyu kuma kuna kawo irin shirye-shirye kamar yadda na ce wanda za su isar da saƙon da wani mai ƙaramin ƙarfi wanda bai iya isar da saƙon shi ya isar, wanda shi ake kira da kamar mu a ce irin a comradeship shine muke wannan struggle din na gwagwarmaya, gurguzu kenan. A na uku kuma kamar kuna taɓa ɓangaren siyasa, wanda yana cikin abin da muka fi so kuma muka fi karkata muna a ciki kenan, wannan kenan.
Labari da ka bamu, zan so ka sake dan nanata a nan saboda al'umma za su amfana, musamman ma matasa masu riƙe waya mai tsada.
To, masha Allah, kamar yadda kai man tambaya, da farko na dan ba da kalubalen da na fuskanta lokacin da na rabu da account Facebook.
Yau mun wuce wannan.
Sai kuma kan wannan gidan TV, gaskiya ni ma ban daɗe dai da fara kallon shirye-shiryen ku ba, amma daga farawa ta na san kuna yin shirye-shirye masu kyau, kuma abu ne wanda ya kamata a ce matasa su mai da hankali kan kallon irin waɗannan shirye-shirye, tunda instead of mutum ya je da data shi ya hau TikTok yana kallon kawai 'yan mata na rawa, shiriritoci, abin dariyar da bayar da wani amfani da zai mashi a rayuwa, kuma ya rinka kallon ko da irin waɗannan shirye-shiryen ne, a nan ana ɗan jinjarin mutum, saboda wani lokacin za a taɓo maka inda ke maka ƙaiƙayi, sai ka ji an baka kuma mafita akan wannan abin nan. Sai magana kai da kai akan matasa, gaskiya, magana gaskiya, matasan Najeriya ba da gaske muke ba. Kuma ba ni jin kunya, ba ni jin tsoro, ko a ina ne zan faɗi wannan magana cewa matasan Najeriya ba da gaske suke ba wurin neman ma kansu 'yanci da madogara. Saboda kamar yadda kace, in ka je ƙasashe da dama yanzu ana maganar dala, a cewa dalar Najeriya na 400 da wani abu kamar da shugaban ƙasa ya sa ta yanzu. Akwai wata hira da na gani a BBC, wani ɗan Najeriya da ya je wata ƙasa, kuɗinsu mu nan idan aka ɗauki dala 100 tana 53,000 da wani abu, su can wannan dala 100n kusan miliyan 1 da wani abu ce a wurinsu. To ina kuɗin Najeriya suka lalace a nan? A ya kamata matasanmu mu dawo cikin hankalinmu, ba zagin shugabanni ba ne abin da ya kamata mu mai da hankali a kai. Mu mai da hankali akan dogaro da kanmu. Labarin da nake so in ba da a nan shine, ni wannan a karan kaina ya faru. Na zauna na ga na gama makaranta, a gashi na gama jami'a, na yi diploma, na yi secondary school, na yi jami'a, amma magana aikin yi babu shi. Gashi kuma na ga cewa waya hannuta da kuɗi na na sa abuna na sayi wayan nan, kuma mai tsada, kuma ban da jari, ina neman jari. To kuma zai ban jari? Sai kawai in zauna in sai data 50 in rubuta a Facebook cewa Buhari ya ƙi ban jari, ga ni na gama digiri na zauna ina zaman banza.
Mafi yawanci abin da ake
To haka ake kenan, shi ya man wai. Sai na ɗauki wayata da kaina na ce na saida ta. A lokacin ba zan manta ba, na fita da mamanmu mun je wani wuri, kawai na ce mata cikin motar nan da nake abin nan ya haɗo man cikin rai. Ina aje ta gida na ce mata, ni fa yanzu wayata zan je in saida, ina son zan fara noma. Ta ɗauka wasa nake sai ta san yadda nake son waya. Kawai sai dai ta ga na dawo mata da kuɗin waya.
Ka saida.
Na ce gashi nan na sai doya ta. Ta ce ashe da gaske kake? Na ce mata i, abin ya ishe ni. Na je na samu gona da yake babanmu yana da irin gonaki, shi manomi ne. Na samu wani wuri inda ke da ruwa, cikin rani ne. Na fara noman kabeji da kukumba da wannan kuɗin wayar ta. Cikin kuɗin wayar da na saida, babba ce na sayi ƙarama.
Na fara noma, ban bar Facebook ɗina da duk abubuwan da nake ba, kuma ga jari ina yi.
Ga kuma noma.
Ina tabbatar mana da cewa wannan ɗan abin da na fara zubawa da bai wuce naira 30,000 ba, da ya ƙare na gama noman, na samu kuɗin da sun fi ƙarfin kuɗin wayar da na saida. Wanda daga haka ne har na fara jari da kaina, ina noma kuma ina kiwon kaji. A hankali a hankali kuma yanzu wannan sana'a Allah na sa mata albarka.
Duk da kuɗin waya.
Duk da kuɗin waya, da kuma ba kuɗin da a cikinsu in ka ji ɗan abin da aka ɗiba ma za ka yi mamaki.
Na gani.
So yanzu matasanmu da yawa za ka ga suna da wayar 150,000, wani na da 200,000, amma sai kawai ya je ya sai datan naira 50, na datan masu mashi wahala. Sai datan naira 50, sai ya je Facebook, sai ya rubuta, "Ai wannan gwamnatin ba ta cinye namu mu komi, ga mu nan zaune ba mu da aikin yi, shugaban kasa, dan dan shugaban kasa ya yi haɗari da bike ɗin miliyan 50." Na ce, "To so kake yi a kai shugaban kasa shi ma ɗauko bike ɗin miliyan 50 haka, ko me kake nufi?"
Gani saboda Allah.
A wannan ya kamata matasa su dawo cikin hankalinsu. Ƙasar nan tamu ta Najeriya, a duk duniya za mu iya cewa babu ƙasar da ke da albarka kamar ƙasar Najeriya.
Gaskiya ne.
Duk abin da ka taɓa Najeriya kuɗi ne.
Insha Allah.
Wani ma ƙofar gidansu ga kuɗin nan, amma bai san A kwanaki wani malamin jami'a kuma ubangidana, Dr.
Bai san ina.
Ahmad Adamu, masanin tattalin arziki, yake cewa in kana son ka samu kuɗi, kawai ka nemi wata matsala kai maganinta. To muna da matsaloli da dama yanzu a Najeriya, amma matasanmu kullum abin da suka sani shine su zauna su zagi shugaba, wanda zagin shugaban nan bai kara maka komi illa kullum ma yana rage ka.
In ma shugaban ma ya ji ma kenan kana zagi.
In ma ya ji kenan, bai ma san kana yi ba.
Ka gani?
Wanda yanzu kana nan kana dan account ɗinka na Facebook wanda yan unguwarku kaɗai ne suke following ɗinka, ba wanda ya damu da kai. Ka zo ka zagi Buhari saboda ka gama digiri baka da aikin yi, ya san ma kana yi? Ko ka zagi Masari ko El-Rufa'i ko Ganduje, sun san kayi ma? Tsakaninka ne kai da abokan nan naka. Amma a nan wurin zaka iya zuwa ka yi wani abun da zai taimake ka, ya taimaki duka danginka, har da ya fita waje. A ba zan ƙara baka wani labari guda ɗaya shi ma, wanda yanzu nan nike a ɗazu da safen nan nike kallon shi, shi kuma na wani likita ne, ina ga ko ɗan jihar kamar Ogun ne haka, can da wurin kudu kudun nan yake, wanda sadda ya gama karatun likitan shi, wata asibiti ta ɗauke shi, za ta riƙa bashi dala miliyan 20.
Ba ƙasar nan ba kenan.
Ba ƙasar nan ba. Ya ce ba zai ba, yana so ya akwai matsala ta harkar lafiya a ƙasar shi, ita yake so ya zo ya magani. Yanzu haka wannan likitan, a daga 2009 ne aka yi wannan abu, aka ba shi wannan dala miliyan 20 ɗin. Zuwa yanzu yana da asibiti, digital asibiti, wadda duk duniya shi kaɗai ke da ita.
A Najeriya.
A Najeriya, duk duniya.
Saboda kishin ƙasa.
Saboda kawai kishin ƙasa. Dala miliyan 20 a lokacin in ya canza ta ba ƙananan kuɗi Amma ya kiya.
Amma ya ki.
To yanzu kuma dan da na ga yadda ake feature ɗin shi a bidiyon, convoy ɗin shi ko gwamna sai haka. Daga 2010 zuwa yanzu 2021, kaga shekara 11. Ji abin da ya yi making. So in muka sa kishin ƙasa, babu abin da ba za mu samu ba, amma kishin ƙasar na kanka shine farko. Ka fara zama independent, cewa baka jiran gwamnati ta baka wani abu, ko gidan kuma baka jira su baka wani abu.
Kazalika so da yawa ina ganin irin matasanmu yadda muke amfani da social media, ko in ce muke amfani da wayoyin hannunmu, amma ba za mu yi amfani da su ba kan yadda za su amfanar da mu. Misali, abin da sa na ce haka, a kwanaki mun je a cikin wannan shiri da nake cewa na Katsina Facebook Connect, wanda mun zauna da shugaban wani kamfani a nan cikin arewacin Najeriya, wanda nake bashi wani analysis na cewa idan har zai iya tallar kamfanin shi a rana ko a sati kila sau biyu a gidajen rediyo ko gidajen talabijin waɗanda suke ba da a social media ba, to zai fi kila a ce yau kuɗin da zai kashe, kila a ce da sati zai kashe 5000, to a wata kila kaga zai iya kashe naira 20,000, wanda kila a shekara 20,000 ɗin nan su 12 zai iya kashe irin 120,000, misali wai 240,000. To wannan na iya sawa in ce matasan mu mai amfani da social media, ko in ce mai amfani da wayan mu wurin Tallata sana'o'i, ko in ce yin irin partnership da kamfanoni. Misali, yau a ce na zo kamfani ne, na zo mun gaisa da wannan manaja na kamfani ko IT manaja na kamfanin. Ila na gaya mai ina da waya na, kuma ina da handle a Twitter ko a Facebook ko a WhatsApp, wanda kila ina a group na WhatsApp wanda yake ɗaukar mutum 250, ko ina a group na Telegram wanda yake ɗaukar kila mutum 100,000 ko 200,000, ko kuma ina a Facebook ina da followers kila 5,000 ko 100,000 ko 10,000 ko ma dai nawa ne. To ta yaya za ka yi amfani da wannan damar taka domin ka bunƙasa shi, ya zamana kamar ka yi marketing da shi? Abin da nake so in ce a nan shine, idan ya zamana cewa kana da wannan handle a social media, ina iya zuwa yau ka je gidan rediyo, kamar yadda na ce, ka kashe ₦100,000 amma talla. Yau za ka sami irin Salanga TV, ka zo ka ce mashi ya dan maka irin jingle video kila na tallar kamfaninka. Kila in yi maka na jingle video din, a sada zai mana jingle video na tallar kamfaninka, zai zama na cewa zai sa shi a handle din shi. Ila yanzu a Salanga TV ya sanya shi a handle din shi, yana da followers kila mutum 20,000, ko kuma kila in ya sa wannan bidiyon za ka ga viewers kila 30K, ma'ana irin 30,000. Ko da mutum 1,000 ne za su kalla a yau safiya, to zuwa maraice fa wasu za su karu, idan aka kwana wasu za su karu, kuma in zai sati abin nan yana nan. Wanda ya hau Facebook a wannan lokacin ko a tweet din shi a lokacin shi, wannan abin sabo yake wurin shi. Wanda kuma yake kila ma yayi shekara bai hau ba, idan zai hau a notify din shi Salinga ta ɗora wannan abu, kamar ya tallata kan shi ne. Especially a ɗauka irin individuals, ina da followers, kila kuma Rafuka ya je yayi collaboration kila da Dialogue Institute ko kuma Dialogue College, kila na yi ɗan jingle video na sanya, ko kuma kila na tafi a Katsina na yi irin da Green House da muke da su, ko kuma irin muna da irin su Almudassir and Brothers, duk na ɗora irin wannan, na yi wannan jingle video, sai zan sanya, ina da followers sun kalla. To kamar na yi wani collaboration ne da kamfani na je na samu maza shi, na ce mai kila zan riƙa ɗora mai talla. A duk sanin ɗora mai talla akwai kila followers na da za su gani, kuma wannan abin sabo yake. Wannan shine kiran da nake yi, kuma in ce ga matasanmu na ya zamana cewa muna amfani da kafar sadarwa, ko in ce handles ɗinmu da kuma followers ɗinmu, muna collaboration da kamfanoni, muna yin talla, muna isar da saƙunan mu, zai fi ma'ana da kuma fiye da mun samu aikin yi ba tare da na ɗauki waya ba, na je na zagi ɗan majalisa wani, ko na zagi sanata wani, ko na zagi gwamna wani, ko na ce shugaban ƙasa bai ban aiki ba, kamar yadda abokin fira ta Abba ya ce. To ina ga wannan shine abu da ya zama na cewa mun yi amfani da shi matasa domin kawo ci gaba kuma da gina kan mu, mu taimaki sauran al'umma da 'yan uwanmu baki ɗaya.
Masu kallon mu, ba dan babu daɗi ba, sai dai in ce saboda yanayin lokaci da duk shiri mukan daɗe ba mishi lokacin da za mu ainihin watsa shi. A matasan nan gaskiya tunda muka fara gabatar da shirin daga social media, na tabbata yau wayannan baki da suka zo daga Katsina sun ƙara ma shirin armashi ƙwarai da gaske, kuma sun wayar ma ainihin matasan mu kai. Dama mun daɗe muna yi, to amma yau na tabbata duk wani matashi da yake da waya mai tsada zai jinjina wayan nan kuma ya kalli kanshi. Wani hatta sabulun wanki sai ya je gurin baban shi, kuma graduate ne. Wani abincin da zai ci ma sai ya je ya roƙa, kuma graduate ne. Ga kuma kada ainihin abin da zaka iya taimaka maka. Kun ji dai abin da Abba ya faɗa, sai da wayan shi yayi sannan ya je ya fara noma, kuma noman kuma ya fi mishi da kiwo. Saboda haka muna fata wannan shiri da muka yi zai canza rayuwar matasa daga tsaya kai ta zage-zage, zagin da ba zai maka amfani ba, kamar yadda aka faɗa ne. Ka tsaya kana zagi shugaban ƙasa, bai ma san kana yi ba. Ka tsaya kana zagin gwamnan garin kuma bai san kana yi ba. Ka tsaya kana zagin kansilan garin ko bai ma san kana yi ba. So ka fara daga kanka, ka gyara kanka. Muna fata wannan shiri zai taimaka ma matasa miliyoyi wanda za su kalli wannan shiri din. Muna fata Allah ya mana albarka. Baki, mun gode ƙwarai da Allah ya baku zuwa Kaduna kuka ci Salinga TV. Mun gode Allah, kuma na fata mai da kuka tsana lafiya. A madadin Awwal Danja da kuma wa'ansu da muka gansu da fararen kaya su biyu da bakaken kaya, ina jin yan Jama'atu Nasril Islam ne su ma, muna musu barka da shigowa Salinga TV. Mun gode ƙwarai da gaske. Salisu Umar nake cewa a cigaba da kallon Salinga TV, ana subscribing ɗin channel mu da ke YouTube, ana share ɗin videos ɗinmu da liking da comment. Mun gode. Sai nan gaba kuma za ku sake ganin mu da wa'insu zakakuran matasan a cikin wannan shiri. Assalamu alaikum.